Wai ku zo ya nemi ku karatu kuna fassara da kanku, dole uwan naki Allah ya matsi bakin ku, amma duk ya gama gaya muku gaskiya ku sa kafa ku shure ta. Wai sai wani ya koma, ai mun gane wannan balaraban bawahabi ne. Yanzu ka gane saboda ya gaya ma gaskiya? Ka gane bawahabiyan ne ka kawo shi masallacinka? To ita gaskiya ɗaya take, daga ƙinta kuma me sai ɓata. Allah ne ya daɗa kama su da hujja dan abu guda biyu. Na farko, masu bin su su gane ƙarya suke, ba addini suke ba, son zuciyarsu suke yi. Gashi dai abin da ƴan izalan nan suke gaya muku shekaru aru aru, yau ku kuka kawo abin da hannunku da tikitin jirginku har masallacinku aka karanta aka fassara. Kuma Allah dan ya daɗa makarar ku, a gaban ku ana karanta kuna zazzare ido kamar wai sai bayan ya tafi wasu ƴan karaɗi, ƴan kuci ku bamu. Shi fa mai tarjamar, duk inda aka yi tarjama sai an koɗa shi, daktawa na kenan daga kaza daga kaza. Amma sai da ya tafi wani boka mahaukaci wai ya gano wai zai masa raddi. Ka tsaya ba da maganinka da layarka ka. To kaga su Allah ya tsayar musu da hujja, Allah ya tsayar musu da hujja da kuɗin su. To saura kai kuma mabiyi, kar ka ɗauka wannan abin wallahi ya tashi a banza. Wallahi bai tashi a banza ba. Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malu. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Duk wannan abin Allah ya yi recording ɗinsa, ya yi tafin, yanzu yana nan record. Sai an zo ranar lahira an tutsiye ka, an tambaye ka, ‘yan izala ba su ce maka kaza ba? Sai Allah, ai munkirai ne, ba sa son waliyai. Sai ce to wani da kuka gayyato a masallacin ku ya faɗa, shi ma munkirin ne, ba son waliya. In za ka yi wani shure-shure, Allah ya ce mala'iku ku sa masa bidiyon ya gani, ya ɗauka ba a ɗauka ba ne. Da haka ka sani ka taro match, baka da ƴan wasa. In Allah zai dake, zai sa mala'iku su dake ka, dukan ka za su yi bil haƙƙi na ka san gaskiya ka take ta. Allah ka raba mu da son zuciya, Allah ka raba mu da batan basira. Gaskiya ta zo maka har gida, a matsu bakinka ka faɗe ta, wanda baka so ya faɗa kaki ka ɗauko takanas ta Amerika daga California. Wato Allah in ya tashi kamalar abin ya wuce dariya fa. Yanzu da daga Saudiya aka ce za a ce ba wahabiye ne, to daga Amerika ma yake. Kuma da kuɗin su suka kawo kayan su. Dan Allah akwai kafa kusar da ta kai wannan? Duk mutumin da aka yi masa wannan bai yi imani ba, kana tsammanin ko mala'ika Jibril ne ya sauko daga sama ya gaya masa zai yi? An samu mahaukacin fada a garin nan yake cewa ko mala'ika Jibril ne ya gaya masa magana ba zai yadda ba, wai sai dai in annabi ne ya dawo ya gaya masa. Dan Allah ina hankali a wannan? Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa yake gaya masa ya yadda? Jibrilin. Amma kai ka ce ko Jibril ne ya faɗa kai fa ba za ka yadda ba. Ubangiji fa yana yaban Jibril ya ce innahu laqawlu rasulin karim. Qur'anin nan da kuke gani fa ta hanyar Jibrilin nan ya zo. Zi quwwatin inda zil arshi makin. Kuma mala'ika Jibrilin nan mai ƙarfi ne kuma mai matsayi a wajen Allah, kuma ya ce muta'in samma amin. Mala'iku dubbansa suke kuma amintaccen Allah. Yanzu Allah ya aminta da mala'ika, kai ka ce baka yarda da shi ba, kuma kana da aure kai mai imani ne, kuma ai ma kabbara wai masoyin annabi ne kai. Mahaukaci. Wannan da'awar baka san tintini Yahudawa suka yi ta ba. Yahudawa suka ce ba za mu imani da Qur'anin Muhammadu ba, ba dan ba gaskiya ba ne, saboda Jibril ne yake gaya masa. Mu kuma ba ma shiri da Jibril. Allah ya ce qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Irin wannan maganganun maguzawan fa yau ake maimaita su akan shi. Hadisi kaza ba zai yadda ba, ko Jibrilu ne ya zo ya faɗa, wai sai dai in an haba. To yadda zaka san mutane kwakwalwarsu ba ta lissafi mai kyau, tuntuni ta sauka daga layi. Mutum ya zo yana gaya maka wannan, wai kuma kai kabbara kake masa, wai daidai yake.
Ya zage ɗaya daga cikin rukunin musulunci, imani da mala'iku ba rukuni na imani. Yanzu shi tuhumar Jibril yake, ko Jibril ne ya faɗa shi bai yadda ba. To billahi allazi, mai wannan aqidar kafiri ne, ba musulmi ba ne, kafiri ne. Ya ayyuhal ladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qablu wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Wa man yakfur billahi wa malaikatihi, duk wanda ya kafirce wa Allah, ya kafirce wa mala'iku, ma'ana yayi da'awar ko wani mala'ika ya gaya masa ba zai yadda ba, ma'ana yana tuhumar mala'iku, ya kafirce wa mala'iku. To Allah ya ce faqad dalla dalalan ba'ida. Sannan sai Allah ya ce innal ladzina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufran lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdihim sabila. Addini ya zama abin da ya zama, kowa ya sha furarsa ta yi masa karo sai ta faɗa abin da ya ga dama, ya ɗauki rukunin musulunci ya taka, ya yi wasa da shi. Kowa ya faɗa shi ba zai yarda ba. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu, Allah ka tsare mana imanin mu. Da haka ya ce.